الرحيم. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 28 ga watan biyar, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratul Qalam, aya ta 44, inda Allah ke cewa: fadharni wa man yukaddibu bi hadhal hadith. Ka ƙyale ni, kada ka ce komai, kada ka yi roƙo da wanda ke ƙaryata wannan Alƙur'ani. Mutanen da suka ajiye shi gefe, suka mayar da shi kayan tarihi, sai dai a karanta, ba maganan aiki da abin da ke ciki, wanda ya karanta da kuma wanda ba su ma ko karantawan. Ne da su, kada ka ce komai a duniya, kada ka ce komai a lahira. Allah ya ce muna nan da su, wannan masu wasa da wannan Alƙur'ani, wanda suka yi wa ƙur'anin nan riƙon sakai na kashi, masu ce za su gyara wannan ƙur'anin. Sanastadrijuhum, za mu cin musu, za mu kama su, na akhudhuhum qalilan qalilan.
Kaga ƙarfinsu na ƙasa yake, a raguwa suke, a ragawa suke, sai dai ƙarya. Ita kuma ita ma ƙaryan an kusa mutane su gano holo ko ne kawai. Buguzum ne. Saboda haka nan za mu kama su sannu-sannu, kaɗan-kaɗan, min haithu la ya'lamu. Inda ba su sani ba, ta inda idan Allah ya cafke su ba su sutalewa. Ai sata'khudhuhum ala ghafala. Ainihin azaban za ta same su suna shagale, suna zaton suna da sauran ƙarfi, suna ba komai, wa hum la ya'rifun. Fa'udhibu yawma Badar. An musu azaba ranar Badar, kuma tun da wannan aya Makkiya ce. Saura kuma ta lahira na jira. Ta kabari wasu na ana can ciki. Aya ta 45. Kamar ce to ai ga su yanzu Allah, mutanen nan sun ƙi addininka, sun zagi addininka, sun ci mutuncin Allah sunna, sun ci mutuncin addini, sun yi kaza, sun yi kaza, sai ku ƙyale su. Wa umli lahu, jinkirta musu muke. Umhilu, ƙyale su muka yi sannu sannu don su sha ta ishe su. Inda kaidi matino, kamuna na da tsanani, shadidun la yutaqu, ba za a iya shi ba. Dan adam bai jure shi. Azaba Allah la yu'adhibu azabahu ahad. Wayannan mutane wai me isa suka ƙi imani? Me yasa suka ƙi sakin jiki ga musulunci? Don me suka wannan musuluncin galazi? Yasa sun kasa ganewa. Am tas'aluhum ajaran, ko ijara kake roƙonsu akan karantar da su? An sa musu kuɗin wata ne? Ko kuɗin tam aka sa musu? Ko kuɗin semester? Ba ɗaya. Babu na Laraba, babu na tam, kyauta ne ake koyar da ilimi. To amma Allah ke tambaye ka, tambaye su kuɗi ne? Min maka ajaran fahum min magramin, saboda wannan nauyi na kuɗin da za su baka musqaluna suka kasa ba da kai. Fala yu'minuna lidhalika, ba su imani da wannan magana ga ta filla filla, dalla dalla, guda guda. Gaskiya ce a ciki, adalci ne a ciki. Mutane su ba ɗaya ɗan biyu. Duk inda al'umma manzon Allah suka je koyar da addini, kyauta suke koyarwa, ballantana shi kuma annabi. Amma indahumul ghaibu, ko kuwa suna da wani abun da suka taka ne a ɓoye. Ka san kai wa mutum magana yana da wani abu da ya taka, ka gama yi masa magana sai ƙyale ka, ka gargaɗe shi akwai haka ce ba komai. Wani ma ce je mu je. Yana zuwa daidai inda hatsarin yake sai ka gashi an ƙyale shi ya wuce. To ko su ma suna da wannan ɗin, akwai wani gaibi da suka sani, ai Allahul mahfuz alladhi fihi al-ghaib. Ko sun gano a can wurin Allah a ɓoye, sun ga allon fayil inda Allah ya tattara dukkan abubuwa. Fahum yaktubuna, a can suke kofo maganganun da suke yi, su ce wa annabi ya taɓu, su ce wa annabi kaza, su ce masa kaza, su ce a can suka gani shi mai sihiri ne, a can suka gani shi kaza ne. Fahum yaktubuna minhu ma yaquluna, abubuwan da suke faɗewa annabi a can suka rubuto shi. Sukan ce wa annabi sha'ir, annabi kahin, annabi sahir, su ce masa majanu. Ina suka samu wannan magana?
Ƙwaƙwalwan kansu ne su ɗin nan sun san shi ta nan gaban su girma nan suka taso tare, sun san sirrinsa, sun san amanansa, sun san gaskiyarsa, sun san ƙwaƙwalwansa, sun san kome na shi. Amma lokacin da ya taɓo ainihin muguntarsu, ya bankaɗa cutarsu da ƙareransu, suka tashi suke masa haka. Wa yahkumuna bihi wa yastaganuna an ilmika, shi isa suka wadatu daga abin da aka baka ka kawo musu, suka ƙi karɓa. Nan tambayoyi ne sun gabata, wasu tun wancan satin, yanzu aka ƙarasa su. Wa ba'da an alqa alaihim hadhihi al-as'ila as-sab'a, bayan ma'aiki ko Allah da kansa ya jefa masu tambayoyin nan guda bakwai lil irshadi lahum, don shiryatar da su. Tunda duk tambayan da aka war ba su iya ba da amsa ba. Me yasa ba ku bi kaza ne? A'a. Kaza ne? A'a. Kaza ne? A'a. Me kuka taka? Babu. Me isa kuka ya kasa kaki? Tambaya bakwai ba amsa. Don haka nan walit tawbihi, kuma tambayan ta zargi, wata qari'i ala hukumihim bi ghairi istinadin lil ilmi, babu dogaro ga ilimi. To bayan wannan tambayoyi guda bakwai na a shiryatar da su, akan maka tambayan da zaka gano kuskurenka. Bayan tambayan da aka a takan zama tambaya ta gargaɗi. Kamar ko da kai kakan cewa ɗanka in ya je inda ba ka zace, ni na aike ka can wurin da ka je? Kaga amsa. Ni na ce ma kakka je makaranta yau? Ni na ce ma kaza? Ka san akwai nau'in kenan kakka je wani wuri sai inda na ce maka. Sannan kuma wannan tambaya tana ƙunshe da gargaɗi. Ka san aka fara yi maka wayannan tambayoyi aka bakka ka shiga gida. Gidan nan yau kila akwai matsala. Akwai matsala in ba Allah tsare ka ba. To haka Allah ya wasu wannan tambayoyi don shiryatar da su, don gargaɗin su, a haka ba su karyo ba. Amara ta'ala nabiyyahu, shikenan Allah sai ya umurci manzonsa bitahammuli. Tunda ba su da dalili, ba a ɗora masa kuɗi ba, ba su da wani abun da suka taka, ba su da wani abu. Sai aka ce to yayi haƙuri. Mutane su kayi abun da ake nema. Kullum musulunci yana so ya nuna ma ga yadda matsala take. Idan ka karɓa, ka karɓi alheri. In ka ƙi, tsakaninka da mai addini. In ya ƙyale ka, ana so. In ko ya kama ka, laifinka ne. Kullum fa zakkir ne. Wa ma ala rasul illa al bala. Ba a ce maka dole zauna yau sai ka yi musulunci. A'a, a yi ma bayani ka yadda, a yi maka bayani ka gamsu. Idan ba za ka yi ba, to ka bar mai yi yi. Amma ka ce ba za ka yi ba, ba za ka bar wani yi ba, to nan fa za a yi ta. Kai dai ba ruwan kowa da kai. In ka ce ba za ka yi ba, shi kenan. Tunda ka bari an ji, kuma ka ji wannan tsakaninka da Allah. In ya ƙyale ka, shi kenan, bawansa kake. In ya kama ka da azaba, shi ka sabawa, mai gidanka ne. Amara ta'ala nabiyahu bitahammuli. Wannan da ji ko ya san da'awa akwai wahala. Ta yi haƙuri. Wasabari, da jurewa. At-tahammul da Asabar duk ɗaya ne. Haƙuri da jure musifan da take samun ka. Hatta ya atiya waqatun yurshiduhum Allah fihi. Har lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai shiryatar da su a lokacin. Tunda akwai nau'in albishir ya zo masu, ya zo a baya cikin sura a cewar su ɗin nan sun yi kama da mutanen gona. Masu gona sun karyo sun tuba, kila su ma waɗannan haka za ta faru. Faƙala azza wa jalla fasbir ya Muhammad ala tahammuli adha qaumi. Ka yi haƙuri ya Muhammad.
Sallallahu, ka cije, ka ƙyale, ka ji, ka ƙiji, ka gani, ka ƙi gani daga cutar mutanen. Akwai maganganu za a dinga faɗi a gefe, akwai mugunta za a shirya maka, akwai a ce dukiya da su. Li hukumi rabbika, ga bin hukuncin Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. In sun ki yi, kai yi. Fihim bil imani, ay li hukumi rabbika fihim bil imani, li'annahum qad sabaqa an tashabbahu bi ashabil janna. Magana ya gabata an kamanta su da masu gona Allah ta yi taraka wacce ta ƙone nan, bi isyanihim, ta dalilin saɓonsu, saɓon da suka yi na rowa ne. Fanadimu ala ma farata minhum, suka yi nadaman sakacin da suka yi, son kuɗi ya kai su suka hana haƙƙin Allah. Thumma raja'u ila Allah wa sabbahuhu, suka dawo wurin Allah suka ci gaba da tasbihinsa, Allah ya karɓi tubarsu. Kai ma ya Rasulallahi ana sa ran al'ummanka za su zama haka. Tunda wannan magana a Makka ake yin ta, haka kuwa Allah ya sa suka karyo ɗin. Wa kazalika ahluka, haka iyalanka ya Rasulallahi sayarji'una wa yusabbihuna Allah. Za su karyo su dawo su ambaci Allah, su yi da'a ga Allah, su yi da'a gare ka abin da ka zo musu da shi. Don aka ci gaba da kawarwa da annabi damuwa da duk wani mai wazi mai kira zuwa ga Allah saboda Allah. Wala takun ka sahibil huti, ya Rasulullahi, kada ka zamo tamkar mai kifi. Labarin mai kifi Yunus alaihi salatu wassalam, wanda abun da ya faru ya faru, ya fushi ya tsallake al'ummansa, bai je ko ina ba, Allah ya jefa shi cikin jarrabawa. Bai yi haƙuri ya kira a ce bar garin ba, ya bar garin da kansa, Allah ya jefa shi a jarrabawa. Wannan na daga cikin matsaloli mai nuna in ka ganka a matsala Allah ka taɓa. Wa imma nan wa imma da can ka taɓa shi. To sannan kuma inda rabon ka samu rahama sai ya gwada ka daga duniya da ɗan abu ƙanƙani, inda za ka gano lallai abin nan da ya same ka Allah ka saba ba, sai ka dawo ka gyara, sai Allah ya yi maka gafara. To kai kada ka zama kwatankwacin mai wannan kifi fil dajari wala ajala, wajen ci da zuci da gaggawa, fit ta'anni salama. Al'amura duka bin rifqi suna aukuwa ne a hankali a hankali, sannu sannu, kada ka yi gaggawa, abu a hannun Allah yake. In dai nasara ce to za a yi ta, amma yanzu ko sai an jima ta hannunka za ta bayyana, ta hannun waninka nasara da za a yi ta. Wa huwa sahibul huti Yunus alaihi salatu wassalam. La takun ya Rasulullahi haluka ka halihi, kada halinka ya kasance irin nashi na fushi akan sabon Allah. Ko da ka yi fushi ka tsaya ka zura ido, kada ka ce ko za ka bari ko za ka tafi. Wannan ba daidai ne ba ce maka misali idan ɗalibi ya ma laifi ka ce masa fita waje. Tun da fita wajen nan ba fita ne na ko a yi banza da shi a ajiye shi a sararin makaranta kawai mutum tafi harkokinsa. Wannan yana daga cikin rashin sanin koyarwa, ka je masa kawai fita. Ya je kowa ce ko tsaya nan, ya ƙyale shi a gama hissa uku in ba sa'a ba ko kallon shi ba yi ba. Wannan ba tarbiyya ne ba. Mutumin nan bai da lafiya. Wanda bai da lafiya a ce masa ya fita waje a ƙi ba shi magani na kwana 3. An ka gani sai ka ɗauki mara lafiyanka. Ba za su yi masa magani ba. Abinda ake yi, yi masa faɗa.
In ma ladabtar da shi za ka yi ladabin da ba zai hana masa karatu ba, ka yi shi shaf shaf. Idan duk ba za ta yi amfani ba, sai ka ɗauko ɗalibin nan ka kawo wa sama. Gashi nan an ce kaza, ya ƙi sayan littafi, ya ƙi yin kaza, an ba shi aiki ya ƙi. To kai me yasa ba za ka yi aiki ba? A yi haƙuri zan yi. To ba za ce a ba za ka to je ka je ka yi. Washe gari ya zo bai yi ba. Shugaba ma ya ce masa ya aiki bai yi ba. Ce to masha Allah yanzu kai ka fi ƙarfin mu. A kirawo baban shi ko a kirawo mijinta. Me isa wance in an ba ta aiki ba ta aiki, kuma littattafan ma babu. Ko da saninka aka yi haka? Ya ce shi bai sani ba. To yanzu mun sa ta taƙi. Ce to ku banni da ita, ku bani dama. Sai mun baka dama na sati ɗaya. Sati ya cika ba ta canza ba. Sai mu ce to shi kenan, yanzu wannan makaranta asibiti ce, ciwonta ya fi ƙarfinmu ko ciwonsa ya fi ƙarfinmu, ka ɗauke shi ka kai shi wata makarantar. Ba za mu iya ba, duk abin da muke ba shi na magani mun ba shi, ba za mu iya ba. A kai shi wata makaranta. Ba da ka ce ni na yanke ɗana a nan zai kasu, to ai ba amfani zamansa. Ya fi ƙarfinmu, dole asibiti kala-kala ne. Akan samu na farko, akan samu na gaba, wannan sai dai a kai shi wurin ƙwararru. Mu ba za mu iya ba. Don haka nan kuma zai ɓata mana ɗalibai, mun sallame shi. A kai shi wata makaranta, in ma da wata makaranta da ka sani kana son baka da alaka da su, zai yi muna da alaka da ita, muna iya baka takarda, je makarantar ɗalibin nan ɗalibin mu ne, kuma yana da ƙoƙari, yana da kaza, babansa na Allah ne, illa wasu matsaloli ne mun kasa inda za mu kullo masa, amma kai mun san za ka iya, muna ma fata Allah ya taimake ka ka gyara shi. A yi a makaranta ne ga musu. Amma ba ka ce wa ainihin ɗalibi ku fita, ko kuma wani malamin ma in ya shiga ciki aka yi masa ba daidai ba, sai yi fushi ya fito. Ya yi sati bai shiga ajin ba, wai ba su da ladabi. Ko yi sati biyu bai shiga aji ba, me hujjar ka ba za ka shiga aji ba su da ladabi? A ci ta bakin wani mutum, to ai kai ba kai za ka dama an kawo suna ya ka koya musu ladabi. Da kai da su ba a fi rashin ladabi. Kai kafi su. Ta bakin ɗan uwan wani ɗan uwanmu yana koyarwa, ya je ya yi maki sai ya rubuta wannan yaro alhamdulillah yana da abun nan, yana da ƙoƙari, amma dai bai ji a yi masa faɗa akan darasi don ya tsaya yi da gaske. Shi kuma uban uba ne. Duk takarda in ta dawo daga makaranta sai ya bi ta. Ina littafin kuna ake gashi, ya duba sai ya ga cewar an ce kaza kaza, sai ya ɗauko takardar. Salamu alaikum. Allah ya gafarta wannan, mun ga na ga makin ɗin yaro. Yana da ƙoƙari amma bai ji. To ai dama asalan mun kawo maka shi ne, dama baya jin kajiyar da shi. Ba aikinmu ne ba, muna yi ya gagare mu ne, shi yasa muka ce kajiyar da shi. Wanda baya ji dama, shi yasa muka kawo, inda ina ji yana yi abin da ake, ai da bata kai mun kawo maka shi ba. To dai maganan kaga annabin Allah ya yi fushi daga gari, aka wai gari ya zama laifi. To kai manzo Allah sai ka yi haƙuri da mutanenka. Kana da'awa, duk maganar da aka yaɓa ma, aka caɓa ma, illa iyakacin in an zo ne za a ce to ba za ka yi ba, to nan ne ba za a yi ta. Ka sahibil hut. Ana na wuce wannan. Ai la takun haluka ka halihi. Aw qissatuka ka qissatihi. Labarin ka ya zama irin nashi. Idna da ainihin lokacin da ya kirayi ubangijinsa yana roƙonsa, wa huwa makzu, yana cike da fushi, yana cike da wuya. Mamlu'un ghamman, yana cikin tsanani, fi batnil hut. Qa'ida a cikin kifin yana ta roƙon Allah, Yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu wani abin bautan gaske sai kai. Babu wasu masu bautan Allah da gaske sai masu bautan ka. Ni na cuci kaina, na tsinci kaina cikin azzalumai. Don na sanya abu ba a wurinsa ba. Kamar yadda Annabi Adamu ya ce, rabbana zalamna anfusana. Allah ya san adadin awoyi da ya a cikin wannan cikin kifi, shi ya san irin azabar da ya ɗanɗana a cikin wannan kifi. Sakamakon ya aikata abu kafin a sa shi. Tare da a ciki ma za ka gaye kamar yayi ne don kishi. Tunda ya yi magana, ya yi magana, sun ƙi ji, sun ƙi bi. To tunda ba za su bi Allah ba ya tafi. Ya tsinci kansa a wannan. In ana da'awa haƙuri yake, ya Allah ka ba mu haƙuri. Walaula an tadarakahu ni'matun, in banda ba don wata ni'ima ta cin masa ba daga Allah, na wannan ya koma ga Allah aka laƙana masa kalmomin tasbihi la ilaha illa anta min rabbihi la nubidha bil ara, da an yi watsi da shi a can cikin sahara, bil ardil fada, a can tsakiyar sahara inda rana za ta ƙone shi, wa huwa mazmum. Lakinnahu ruhima, an jinƙayensa, fa nubidha gaira mazamumin, aka jefa shi ba abin zargi ba. Allah ya karɓi tubansa, a ta'ibu min dhanbi kamar la dhanba lahu. Aka daɗa masa muƙaminsa, aka ninka masa. Akwai na harko wannan kissa ta Annabi Yunus, ko a ce mata sahibul hut. Waradat qissatuhu fi surati Safati al-aya, ayoyi daga aya ta 139 zuwa 148, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa inna Yunusa laminal mursalin. Tabbas Yunus alaihi salatu wassalam yana daga cikin manzonin Allah. Annabi na ce kan ku fifita ni akan Annabi Yunus bin Matta. Idza abaqa, lokacin da ya fita al'iba'i, ka tafi ba da izini ba, ya gudu daga bakin aiki. Subhanallah, kaga sulalewa daga inda ake aiki akwai haɗari. Har ana tare ana aikin Allah, ka sulale ba da izini ba. In ka sulale ana aikin Allah, za ka sulale a gaban annabi ma. Tunda wannan aikin annabi ne zai yi shi da yana nan, shi ne shugaban aikin, baya nan, muka wakilta wani a matsayin kai shugaban mu, jagorance mu, samu hana mu, tara mu wuri guda ɗaya, za mu yi maka da'a. A baka ilal ful al-mashhur, ya roga ya bar gari, ya samu jirgi ya cika, ya yi sa'a yana zuwa jirgi ya cika ya hau. Fasaha ma can aka yi ƙuri'a a jirgi, an je tsakiyar jirgi ya tsaya. Mutane suka ce akwai gudaje a cikin jirgin nan, akwai mai laifi a jirgin nan. In fada wanda ya gudo ya fita, in fada wanda ya gudo al'ummar nan za ta halaka ya fita. Shuru, shi bai ma ɗauka da shi ake ba. Tunda bai ɗauka ya yi laifi ba ya gudo ba, shi kenan sai aka ce a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, malam ya ɗauki ta gudajje ne. Subhanallah. To yanzu ya za a yi? Da wanda suka san shi da wanda ba su san shi, kawai aka ɗauke shi aka wancan karar da shi a cikin rai. Ana jefa shi a rafi, kifi ya buɗe baki, ya shige cikin cikin kifi. Shiru. Cikin ruwa, cikin kifi, ƙarƙashin ƙasa. Fakana min al-mudhadina, sai ya zama daga cikin wanda za a jefa. Ana jefa shi kuwa kamar yadda faltaqamahu al-hut, kifin nan ya lankwame shi, don haka ce masa na sahibul hut. Wa huwa mulim, yana abin zargi.
Falaula annahu kana min al-musabbihin, in banda ba dan yana daga cikin masu ibada ba. Wai wato ya subhanallahi jama'a, ana cewa Bahaushe Hausansa ta yi don menene Juma'ar da za ta kyau daga Laraba ake gane ta, ko kuma a'a saboda gobe ake wanke ƙwarya. Yau za ka yi ibada, Allah in masifa ta zo maka gobe sai ya kare ka saboda ta yau. Kana ƙarami za ka yi ibada sai ka yi tsofan kirki. Duk tsohon ana guje masa, kai ku ka tsofa, farin jininka na daɗuwa, son ka ake, ‘ya'yanka ma neman zuwa wurinka suke, babu yadda za a yi saboda bayan Allah sun kewaye ka. In ka bi Allah ana zaune, ihfazillah ya fazka, ihfazillah tajidhu tujahaka. Ko ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifka fi shidda. Ka tsaya ka bautata wa Allah lokacin da kake cikin wadata, lokacin da kake da lafiya, lokacin da kake da ƙuruciya, lokacin da kake mulki, lokacin da kake da kuɗi, lokacin da kake da ilimi, kana da ganiyar ilimi, ka bi Allah a lokacin. Ya arifka fi shidda. Lokacin da musifa ta faɗo maka sai ka ga ga mafuta, ga mafuta. An taru an jefa ka cikin matsatsi sai ga kamar ni'ima aka daɗa ƙara maka. Ana neman ka daga wahala, ana neman ka tozarta, sai ga buɗa maka Allah yake yi, buɗa maka Allah yake yi. Abin da ke sa haka mutum ya bautan Allah tun ina ƙarami, ya bauta wa Allah tun kafin musifa ta shige shi. Ran da musifa ta shige shi, wancan tsohon bautan shi Allah zai kalla sai kaga ya fitar da shi. In kana neman hujja ga Annabi Yunus, ba don yana cikin masu bautan Allah ba, da ya ɗanɗana. To a yanzu ana zaune za ka kama bautan Allah, ci gaba da bautan Allah iya gwargwadon iyawanka, sai dai ka dinga lizimtar makaranta don ka san yadda ake bautan Allah. Kada ka zauna kana bautan Allah da ka. Allah baya karɓan ibadar jahili. Duk wani abu da za ka aikata ka nemi yadda ake yinsa. La yahillu laka an taf'ala fi'lan hatta ta'lama hukm Allah fihi. Nafila na ciki, sadaka na ciki, taimako na ciki, agazawa addini na ciki, ga sunan da ibadodi. Wannan kuma ana sanin yadda ake yin su a makaranta a gaban malamin ka na addini wanda yake baka tarbiyya kullum kullum. Bai halatta ka zauna baka da malamin da ka zaɓa ka yadda da shi a kullum za ka je koya maka yadda ake bautan Allah. Kada ka ɗauka za ka dinga jin kaset kawai, ka ji wannan kaset, ka ji wancan kaset, buga maka ƙwaƙwalwa zai. Saboda haka nan dai a taƙaice jama'a kuma dinga bautan Allah, kuma tsaya mu bautatawa Allah, mu fito fili a magana, mu yawaita nafila, mu yawaita yafewa juna jama'a, mu yawaita yin gaskiya, mu tsaya mu yi ikhlasi, mu daina yin abu saboda jama'a, mu tsaya mu keɓe ɗa'a ga Allah kafin musifofin gaske su zo su same mu. Don yanzu muna cikin nema. Duk ran da musifa ta zo za ka gano muna cikin nema. Ba musifa muke cikin ta ba yanzu, musifa na zuwa, musifa na zuwa. Amma in ka tsaya zai wahala a ce maka ka ga tsoho ya tozarta. In ka bi rayuwarsa za ka ga ina ƙarami a lokacin da ke ƙarfi bai bauta Allah ba. Ka ga tsohuwa ta tozarta ta shiga abun tausayi, in ka bibiya wata bauta Allah ba tana ƙarama. Duniyar ta ce kuma ƙarshe ga yadda ya juye mata ta shiga cikin musifa. Za ka tarar ba ta bi ubanta ba, ba ta bi uwarta ba. A da yayin da take yarinya tana kallon kowa bai isa ba, abin da ta ga dama take yi. Ayya, kwana nawa ne zai ƙare. Duk wanda ka ga ina tangariya ya shiga masifa, da za ka tambaye shi wai kai me asalin rayuwarka?
Gari kaga sun shiga matsaloli, da za ka bibiya wannan garin da abin da suke wa Allah. Mutanen nan sun ba Allah. Akwai musibin da suke aikatawa, sakamakon musifinsu ya zo ya an tayo abin ya same su ya same su. Kamar yanzu misali a ce masifa ta zo iya wuya, sannan kuma yanzu ne za mu kama roƙon Allah. Jama'a, gari ya ɓaci, mu koma konoti, mu koma kaza, mu koma kaza. A yanzu sai da ce to mu gyara kasuwancin mu. Yanzu in ka je kasuwa ai kuɗi kawai. Ko na me? Ko da aka san an fiske kuɗin ka ba za ka yi komai ba, za a fiske. Mutum zai ɗauki tsintuwa. A zai danne kuɗin wani masa barazana. Ofis ma'aikata kullum zanci gaskiya, ba ku za kuna bautan kuɗi ba, kuɗi kawai, inda kuɗi a baka, an baka da kuɗi ta ba abunka. Hata ku jira abun da ya same mu gaba ɗaya. Ba ku kaɗai zai abun sai daga ofis zai taso, amma sai ya shafe mu. Wata ku fitinatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Komai a ce kuɗi, komai a ce kuɗi, komai a ce kuɗi, kowa baya aikin Allah. Tare da ma yana da albashi, amma duk abin da zai ajiye sai an bashi kuɗi, duk abin da zai ɗauka sai an bashi kuɗi, duk abin da zai isar da shi sai an bashi kuɗi, duk abin da sai to ka jira wannan kuɗin da kake tarawa. Musifar ka sai ta shafi mutane. Mu zo mu gyara wa'annan abubuwa sannan ma koma ga Allah. Yaudara, cin amana, ƙarya. Wallahi jama'a, wannan abu yana shafan mu. Tunda kana ganin kamar ba komai ba, shi ta musibar Allah kaɗan kaɗan take tashi. Kaɗan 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 kaɗan. Domin Ibn Sirina bai ishe mai ya ce shi ya tuno musibar da ta sami shekara 40 kenan da aikata ta. 40 sannan sakamakon musibar ta bayyana masa. Wanda mu a wurin mu ma sai mu ga to ai wannan me? Muku kiri-kiri ana kallon abubuwan mutum ya mirsisi. To ai kuwa sai mu jira sakamakon Allah. Don haka annabi Yunus ina annabin Allah ake jira ba don Allah ya sa ya kasance cikin masu bautan Allah ba. Kafin wannan lalabisa fi batnihi. Da ya zauna cikin kifin nan ila yau ya bu asuni. Allah na da ikon ajiye shi, shi bai mutu ba, bai rayu ba, ina ɗanɗanan azaba kawai a cikin kifin, ita kuma kifin ba za ta mutu ba. Allah mai iko ne. Kawai don a yi masa azaba da wannan kifin. Tunda ‘yan kwanukan da ya zauna a ciki an ce ya sutale. Gashin jikinsa ya sutale yadda ka san a ce maka a tafasa ruwa a wurga kaza a ciki bayan an yanka ta. Ka san gashi haka za ka ana masa sukul, sukul, sukul haka ya koma. Ka san ko cikin kifin nan akwai wani abu a ciki na wuya. To sa'a sama da yana daga cikin masu bautan Allah abin ya tsaya a haka. In ban da ba da haka ba da an masa azaba zuwa tashin alkiyama da wannan. Shikenan ainihin kifin nan fa nabazahu bil ara, sai jeho shi kan tudu. Wa huwa saqim, yana cikin ciwo. An ce saqim, ransa na haɗin Allah. Kaga inda ba don hikima ta Allah ba, kifin irin manyan kifayen nan ne da bai zuwa gaba, da can cikin ruwa zai amaya da shi, ƙarshen ta wani kifin sake ɗauke shi ko su yayya gashi, tunda ya riga ya salube ya zama abincin kifi. Amma da ya zo kan sai har shi tudu. Ya aka yi, ya aka yi, yi Allah ya ƙaddaro masa ya taho bakin abun nan, ya an tayar da ruwa kawai, ruwan nan da ya ƙara sama sai tsallakar da shi kan tudu. Allah da iko. To wannan sakamakon wannan bautar Allah, yanzu ne kana da dama kafin masifa ta zo maka ka tuba daga mugayen ayyuka, ka koma ga Allah, ka bautatawa Allah, ka yi gaskiya a tsakanin bayin Allah.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, wato shi bayan ya kasance yana bautan Allah, amma duk da bautan Allah da ya yi, laifin da ya yi, wannan bautan Allah bai
Eh. Ba ta tare shi ba.
Bai hana Allah yi masa abun nan ba, yana yi da yake bawan Allah da aka kama shi da shi. In ka ga mutum ya laifi Allah ya ƙyale shi, akwai alama bai da rabo Allah. Yanzu baka ga annabi ba, suna bautan Allah, suna qiyamul laili, suna da'a, suna koyar da addini, laifi ɗaya ya sa yaƙin su ya rushe. Cikin sahabbai waliyan Allah ga sunan, shugaban waliyan duniya ma na cikin su annabi. Amma tun da ya ce ku tsaya nan, ko ku bi kaza, ko ku bi kaza, ko kuma ku zo mu shiga ta nan. Ku da kuke nan kan wanda ya tafi wurin. Wala aka shiga, Allah ya ba da nasara, wancan suka kasa haƙuri, suka ce za a kwashe ganima a ba mu, mu ma mu je mu tara a ba mu. Suka sako, ashe bala'in da ke bayan wurin yana da yawa. Dalilin wannan yaƙi ya karye, masifar sai da ta tsallaka ta samu annabi. An karya masa haƙuri da nan, an fasa masa kai, an masa irin wani ƙazamin duka a baya, manya-manyan raunukan ake faɗi, ya yi watanni bayansa bai miƙewa. Duwatsu kuwa da suka sauka a jikinsa da menene ba su girguwa. Jininsa da aka zuba ta tallaba shi aka yi da kire hau dutse. Kuma laifin ma'aikata. Sai aka ce kai, ko dai Allah bai yarda da mu ne bai ya ƙyale mu laifukan nan da muke ta tafkawa, cin amana nan da muke ta tai, Allah ya ƙyale mu bai ɗora mana jarrabawa ba irin wannan. To Allah ka taimake mu mu tuba, mu gano laifukan mu mu gyara daga yanzu. Da haka dai gashi abin da aka jefar da shi akan tudu yana a saki ba shi ce ransa na hannun Allah. A koyaushe rai na hannun Allah, amma in ya ce maka rai na hannun Allah, to zai mutu yanzu, zai kila rayu. Wa ambatna alaihi shajara, muka tsira masa da wata itaciya min yaqatin, na daga kankana ne ake cewa ko dai menene, wani nau'in kankana ne. Kankana za ta zama abinci, sannan kuma an ce ƙuda bai sauka a wajen ɗin. Tunda kaga yadda yake ɗin nan, ƙuda zai sauka a jikinsa. Wani tsaro na Allah. Ainihin wannan abu, wannan cewa duman rafi ne. To ala ayyati halin kowar ma dai menene, Allah ya zaɓi wata itaciya da aka tsirar da ita a wurin wanda ƙuda bai taɓa, bai yawo, bai kara kai na kusa da ita. Nan ya tsauna ainihin har ya mirmire, har ya tashi. To bayan an warware, an yi jarrabawa, an ci jarrabawa, aka ce to zo kuma wurin aikin. Inda ka baron ka koma. Wai kada ka yi zaton misali a ce ka saba wa Allah shi ke sai a ce maka an yafe. Ha. Idan ka saba wa Allah sai ka samu Allah ka mayar da abun da ka saba. Ka gyara tsakaninka da Allah. Na mayarwa ka mayar. Lokacin nan ne kake da bakinka bawa wani haƙuri. Wannan harka Allah na sabawa, amma na gyara. Na mayar da abun inda yake. Yanzu ina neman afuwarka. To shikenan, tun da hakun daidaita da Allah, ka gyara abin yanzu ka bari, ka yi taubatun naso, shikenan ka yi an yafe ma. Amma baka gyara ba, shikenan aka ce to ayi haƙuri, ayi haƙuri, wallahi am na yi kuskure, baka gyara ba, baka shirya ba. Sannan kuma idan an ƙyale, ba fa wai ƙyale ka za a yi ba, tun da ka gyara yanzu ka yi kaza ka gano kuskuren ka, to zo ka koma wannan abun sai ka yi shi. Ba ya gudu daga da'awa ba, ya bar wurin saboda ya ce to koma wurin. Inda ka baro ɗin koma, kai akwai aiki. Musulunci ba zai bai da shugabanci. Wa arsalnahu ila mi'ati alfi aw yaziduna. Nan muka tura shi zuwa ga wasu mutane yawan su wajen 100,000 ko kuma ma sun haura 100,000. Sun ma haura 100,000, kai sun ma wuce 100,000. An ainihin turo shi wajen dubbannin ɗaruruwa.
Fa'amanu da ya dawo fa ya gyagije ya ci gaba da aiki ba ji ba gani sai da ya gyara abin da ya wuce. Famattanahum ilahi suka yi imani. Saboda haka nan idan ka ɓata abu sai ka zo ka gyara, dole sai ka ninka shi. Hanyoyin da za ka bi ce to bi ka nemi ya zan yi in gyara. Ga abin da ka yi, ga abin da ka yi, to ka koma ka gyara, ka bar kaza, ka bar kaza, ka tsaya sai ka ga Allah ta'ala ya taimake ka. Abun nan da aka rasa Allah ya dawo da shi. Inda da zuciya ɗaya kake. Famatta'nahu muka daɗaɗa masu ilahinin zuwa wani lokacin da aka kaddara. Wannan shine kissar Annabi Yunus. Sannan aka ce Annabi Muhammadu kai zamo irinsa. Ka duba irin bijin da al'umman annabi, kada ku kai gaba da haƙuri. Tun farko kar ku shiga cikin irin wannan. Da za ku kai martaban ainihin irin wannan jarrabawa, maza gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Gani ga abin da ya samu wannan bawan Allah, a to kuka kai haka. Wa bi hudahu muqtadi. Kai kakkai abin da irin wannan zai zo ya shafe ka, sai kai haƙuri da halin da ka shiga ciki. Allah ɗauro ma kaga irin mu ce to yanzu mutane sun ki kaza, menene irin kukan nan da muke ta yi. Yanzu kawai dole dai sai a yi haƙuri a ci gaba kawai. Lamari ci gaba za a yi, ba maganan gudu. Faɗin gudun ma za a daina yansa, sai dai ko mutanen su gudu. Tsayawa za a yi, ko ka tafi ka yi nisa dawo, za a ci gaba da aiki zuwa mutuwa daidai ƙarfi. Sai mu koma aya ta 50. Fajtabahu rabbuhu, bayan abin da ya auku, ubangijinsa tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi bin nubuwa da annabtaka. Faja'alahu min as-salihin, Allah ya mayar da shi daga cikin na Allah a annabawa. Al-anbiya il-kamilina fi salat, annabawa cikakku wajen kyautatuwa. Wa ba da ammana Allahu nabiyahu, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana wa manzonsa an yakuna ma'a qaumihi, ya zamo tare da mutanensa, ka sahibil huti ma'a qaumihi, kamar mai kifi da mutanensa, fi adami sabari sallahu ta'ala. Sai Allah ya haƙurantar da shi akan da'awa, ya kawar masa da damuwa. Wa a'lamahu, ya sanar da shi annahu innama yajhaduna al-ayati alladhina ja'a biha hasadan. Tunda ba mutanen sun imani ba, su ce masa mahaukaci ne, su ce masa mai sihiri ne, su ce masa matsafi ne, su ce masa mawaƙi ne, su ce masa talauci ke damunsa, su ce masa, su ce masa. Ake kwantar da hankalinka, waɗannan baƙaƙen maganganu da ake gaya maka, a ce maka mahaukaci, a ce maka mawaƙi, a ce maka kaza, kar ka damu, hasada ce. Sun ganka da ni'ima, ba su da irin ni'imarka. Au, daga inda ka gano ashe baƙin ciki ake maka, ai ko damuwa baka damuwa. Fa'alamahu annahu innama yajhaduna al-ayati, suna ƙaryata ayoyin nan na Allah ne allati ja'a biha hasadan. Faqala
Sa nan wurin inda ya ce fajtabahu rabbuhu.
eh
Lokacin da ya faɗa kifi ya haɗe shi, ba turo shi da annabta ba.
eh Ina annabi aka ƙara masa. Yanzu baka ga Annabi Adamu ba, ba ina annabi ba, amma da ya laifi fa sai aka ƙara masa sabon ƙarin daraja na zaɓinsa. Ba wai a lokacin ya zama manzo ba, tunda tun da ma can daɗi ne akan manzancin, lokacin aka ƙara baka ga an tura shi wasu mutane ninkin wa'ancan ba. Kana limanci ne a masallaci sai kai laifi, da aka tashi bayan an yi discipline ɗinka, ka gano gwaran, sai aka baka ko masallacin juma'a haɗe da makaranta, ka sake gudu. Eh, Kaga aiki ya karu ai. Wakila ko wani masallacin juma'a da can kana zaune ne a ƙaramin masallaci inda ake sallah biyar. Kaga mutane na sun ɓata ma, sun takura ma, ka je to ka bari. To mun ji ka bari wuri, ina za ka koma? Wannan kai ne za ka ce ba za ka kaza ba, to bari. Aka ladabtar da kai, aka ladabtar da kai da irin abin da aka ladabtar da kai. A ƙarshe sai ga wani masallaci an buɗe shi har da makaranta. Sai maza koma wancan masallaci ka ɗora. Kaga an ƙara ma girma. Aka ce wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka. Ainihin alladhina kafaru, wanda suka kafurta, ko da sun yi kusa kayan da kai. Ainihin kana tafiya su maka wannan me wahami ɗin nan, irin maita ɗin nan. Tunda ba da safe mai magana al'ainu haqqun ba. Wato irinsu saboda ƙin annabi da suke da haƙonsa da suke, suka suna kallon su suna haƙonsa ta inda musifa za ta faɗa masa. Ina ya sha tun da bai da alakin. Kuma wannan yake nuna maita ba ta ma komai in kana kan gaskiya. Tun daga annabi ai sun zo sun tara masa da niyyar wannan muguntan, kamar da yadda kugan shi da shankeke ya yi masa cikakken bayani da safe ɗin nan. To haka suka so su yi wa annabi. Tun da wannan idon yana da sharri, mutum yana da alaƙa da wasu ruhuna na mugunta. Inda suna ji akwai wani abu da ya riga kaddara, da wannan mai ta riga kaddara. Da ainihin haƙƙun tudkhilu jamal al-qidra wa tudkhilu rajulul qabr aw kama qala. To kafiran nan sun yi kirla su le konaka bi dhammil ya'i wa quri'a bi fatahiha, sauran kira'o'i ne bi abasarihim da idonsu. Ay yanzuruna ilayka nazaran shadidan, suna maka kallo irin kallon adawa mai tsanani. Ya kadu an yi aka idon sunan ya yi kusa kayan da kai, wa yusqitaka min makanika, ya zubo da kai daga matsayinka. Lamma sami dhikra, lokacin da suka ji wa'azi, kana karanta littafin Allah, kana wa mutane bayani, a kullum ganewa ake daɗa yi, ainihin kafircin ƙara raguwa ake yi. Wa yaquluna hasadan innahu la majnun. Ai mahaukaci ne. Me yana hauka a cikin abin da ke koyarwa? Bisa babil Qur'an alladhi ja'a bihi. Wa ma huwa, wannan Qur'anin ba wani abu ne illa zikrun, wa'azi ne tsogoron min rabbil alamin. Zaka ji ana karatun Qur'ani, zaka ji ka a ciki. Irin wannan har jahilai sai su dinga cewa karatun nan da ake da ni ake. Sai ce muka da kai ake, ka saba ne. An je ne an kai tsegumi saboda an ga nayin kaza ne ake ce tabbas da kai, inda haka son kaya ka gyara. Mahalicin ka ya ba da labari, wanda ya son zuciyarka ne ya ba da wannan labari. Lil alamin aljinnu wal ins, sunatarwa ne ga halittun duniya. La ya haduthu bi sababi junun, ba hauka ta kawo shi ba, hankali ya kawo shi, nutsuwa shi dama ce li'ulil alba. Ƙur'anin kansa li'ulil na masu hankali ne zalla. Yan hayaniya ƙur'ani ba nasu ne ba. Annahu dhikrun li'ammati khalqihi ta'ala, ainihin khalqihi ga gaba ɗayan halittun Allah ta'ala. Wala ya ta'atahu illa man kana akmalun nas, ba mai iya wannan zuwa da wannan ƙur'ani ko bayaninsa sai wanda yake mafificin mutane cikin hankali. Wa amtanahum ra'ayan, mafificin su ƙarfin ƙwaƙwalwa. Alhamdulillah. Ibtada'at sura, sura ta fara bi nafil jununi anin nabi, da kore ta uwa daga annabi, wa ithbatin ni'mati lahu, da tabbatar da ni'ima gare shi, wa basharat bi Islami qaumihi, ta yi masa bisharar musulunta mutanensa, wa khatamat bi nafil junun, ta sake karewa da kore taɓuwa anhu daga gare shi.
Wa athbatat lahu risala al'alamiyya, ta tabbatar masa saƙonci jakadanci na duniya gaba ɗaya lil insi wal jinni. Akbaru ni'amillahi allati a'tahu iyyaha, mafi girman ni'iman da Allah ya bashi ita. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Suratul Haqqa. Suratul Haqqa ya bashi hashiya. Summiyat hadhihi sura bi suratul Haqqa. An yi wa wannan sura da suna da suratul Haqqa. Ko me yasa? Li iftitahiha biha, saboda ta fara da al-haqqa. Wa takrariha, da maimaituwan al-haqqa fiha fi qawlihi ta'ala al-haqqa mal-haqqa wa ma adraka mal-haqqa. Haythu waqa'at hadhihi al-kalima, inda wannan kalma ta zo a surar fi awwaliha wa lam taqa fi ghayriha. Babu irin wannan kalman a wata surar min suwarin Qur'an. Wa warada tasmiyatuha, sunanta ya zo fi kalami ba'd sahaba, a maganganun wasu daga cikin sahabbai, minhum Ibnu Abbas radiyallahu anhu wa Ibn Zubayr radiyallahu anhuma, qawluhuma nazalat suratul Haqqa bi Makkah. Shikenan sunanta suratul Haqqa. To suratul Haqqa Makkiyya, kamar yadda muka gani a can. Wahiya ihda wasnatani wa khamsuna aya, tana da ayoyi ainihin ihda au ithnatani, 51 dai ko kuma 52, daidai da riwayoyi. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take koyarwa na al'umma, ithbatu da'watil haqqa azabita, tabbatar da wannan kira na gaskiya kuma kira tabbatacce. Wahiyar da'watu ila Allah, ita ce kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tauhiduhu fil uluhiyyati war rububiyyah, da kaɗaita Allah wurin aikace-aikacen ibadodi, da kaɗaita Allah wajen aikace-aikacensa. Wa nafa ayya nau'in min al-musharakati lahu, ta kore duk wani alaka na tarayya ga Allah ainihin lahu ta'ala fihima, ma'ana fihima al-uluhiyya war rububiyya. Wannan ita ce maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Za ga an tsaya an sake buɗe wani baka magana mai ta'aliƙin kenan. Ice ibtada'at sura, shi kuma ya ce gaskiya ne, Sura ta faro bi tahwili yawmal qiyamati, da gargaɗin ranar alƙiyama. Wannan rana na da girma, wannan rana akwai tashin hankali. Wata hadidil mukazzibina, da gargaɗin masu ƙaryatawa biyu ƙo'i. Wa tazkiruhum, da tunatar da su bima halla bil umamin lati kadzabat bihi, da abubuwan da suka samu al'ummun da suka ƙaryatar da alƙiyama min azabi fi dunya. Thumma azabul akhirah, bayan nan azabul lahira. Wa adamaja fi dhalika, ya gauraya wannan anna Allah najjal mu'minina min al'azab. Allah ya tseratar da muminai daga azaba. Wannan kenan. Banda nan surar in ka shiga ciki tanawalatil waqa'i'u, ta taɓo abubuwa da suka auku, musibu daban-daban, allati takunu inda nafhi fi suri, wurin hura ƙaho. Wa zakarat hala su'ada, ta kawo mana matsayin masu rabo, wal ashqiya, da halin marasa rabo yawmal qiyamati. Kai, akwai magana a surar. Sai a bi surar za a samu waɗannan abubuwa dalla dalla. Thumma ba'da hadha al-ardi, bayan wannan gabatarwa li ahwalil abrari wal fujjari, matsayin masu da'a da matsayin yan tawaye, ja al-qasamu ainihin albaligu, sai wata rantsuwa ta biyo baya wacce take mai ƙarfi ala sidiƙin rasuli, mai nuna abin da duk annabi ya zo da shi gaskiya yake yi, wa sidiqu ma ja'a bihi min Allah, da gaskiyan abubuwan da ya zo da shi daga Allah. Wato annabi gaskiya ne, Allah ya rantse akan haka, sannan abin da ya zo da shi gaskiya ne, al'umma ku riƙe shi. Wa radda iftira'atil mushrikina, ya tayi raddi ainihin ga ƙarairayin mushrikai alladhina za'amu, wanda suka tafi suna ɗaukan annal qur'ana sihirun wa kahana. A ƙarshe thumma khutimatis sura, sura ta ƙarƙare bi bayanil burhan, da bayanin hujjoji alqati'a wanda babu shakka a cikinsu, yankakku, ala sidiqin rasuli, bisa fa annabi mai gaskiya ne, wa amanatihi, da amanansa, fi tabligil wahyi, wajen isar da saƙon da aka bashi, ya tsare amana. Wa annal qur'an, kuma wannan qur'ani da ake karantarwa, tazkiratun wa wa'azun wa rahmatun lil mu'minina khassa, wani tunatarwa ne, gargaɗi ne, jinƙai ne ga masu imani, alheri ne gare su na duniya, alheri ne gare su na lahira. Allah ka ba mu ikon cin wannan gajiyar alkhairi. Wa hasaratun, za ta zama musifa, baƙin ciki, alal kafiri, bisa kafiri. Wannan kenan. Ga ayoyi. Aya ta farko, Allah ya ce alhaqqa, mai aukuwa, gaskiya. Ya ba da hashiya wa fi sahihil Bukhari, juz'i na 8, shafi 111, babul qasasi. Aka ce wal haqa ma'ananta yawmul qiyama, suna ne daga cikin sunayen alƙiyama. Hiyal haqqa, ita ce gaskiya. Li'anna fiha thawab, saboda a can ake ba da lada wa masu da'a, wa khawariqul umur, da abubuwa da suka saba wa hankali, al'amura da suka saba alhiqqa na gaskiya. Wal haqatu wahida, wal qari'a, wal ghashiya, was sakha, wat tagabun, duka su da tashin alkiyama.
Tagabunu shine ainihin gabnu ahlil janna, ainihin riban yan aljanna al ahlan nari wa yan wuta. To wannan kenan alhaqa dai mun samu yanzu suna ne na alkiyama. Da'awatul haqqi athabiti, kiran gaskiya kuma tabbatacce haka yake alkiyama. In mutum ya imani da alkiyama zai zama shiryayye a duniya. Tunda duk wanda ya imani za a tashi, ya san za a yi bincike. In an yi bincike za a yi sakayya. Ka ko ba zai ɗaukar wa wani kayawa ba, zai zalunci wani ba, bai kashe wani ba da haƙƙi ba. Wahiyar kalima, wannan kalma ita ce la ilaha illallah. Babu wani abin bauta da gaske sai Allah. Babu wasu masu bauta da gaske sai masu bautan Allah. Allati da'a bihal anbiya. Wannan dukan annabawa da wannan kalma suka yi kirayi annasa mutane ila Allah. Malhaqa, wato girmanta ya kai girma, wacce ce ita? Ta'azimul li sha'niha. Kiyama, mecece kiyama? La ilaha illallah, menene ku wannan la ilaha illallah? Girmansa ya kai girma wannan dawa. Wa huwa mubtada, ay malhaqa dina, wa khabaru wa jumlatul mubtada, ay aw al khabaru, ay hadhihi alhaqa. Wa ma adraka, ay a'lamaka, me ya sanar da kai malhaqa? Ziyadatu ta'zimin li sha'niha, daɗa girmama maimaita abu yana nuna ƙibar abu. Fama al'ula mubtada, wa ma ba'daha khabaruhu, wa ma athaniya wa khabaruha fi mahalli al-maf'ul athani li'adara dhaka shay'un nahwu. Aya ta huɗu, kadzabat Thamud wa 'ad bil qari'ah. Wato Samudawa sun ƙaryata, Samudawa da Adawa al'umma ce sun ƙaryata wannan kira na gaskiya, sun ƙaryata wannan alƙiyama bid'awatil haqqa. Li'annaha taqra'u qulubul mushrikina, saboda tana ƙwanƙwasan zukatan mushrikai. Idza du'u ila kalimati la ilaha illa Allah, aj'al al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Wa tarku ma siwaha, da barin duk abun da ba kalman tauhidi ba, min diyanatihim al-batila. Wan nafakhatu thaniya, da kira na biyu, adda'iyatu ila al-ba'th, wanda yake kira zuwa ga tashin alkiyama. Au wato wannan kalma din za ta iya ɗauka alqari'a, an-nafakhatu thaniya, hurawa ta biyu, sai koma tashin kiyama. Adda'iyatu ila al-ba'th, wato imma la ilaha illallah wa imma ita ce ainihin annafakatu thaniya. Amma akwai na hagu, kama fi qawlihi ta'ala alqari'a, mai ƙwanƙwasa, mai bugun zuciya, mal qari'a wa ma adraka mal qari'a. Alqari'a wannan rana ta mai ƙwanƙwasa zuciya, yawma yakunu nasu kal farash, mutane ne ran da za su kasance kaman shinge ko kaman ainihin malam buɗe bin littafi ɗan ƙwaron nan mai faffar-faffar wanda akwai zane a cikinsa. Almabathuthu wanda ya taso haka za a taso gobe kiyama ba gani ta ko ina dannowa za a yi. To sai da ce kwatankwacin shinge yanzu. Wata kunul jibal, rannan ranan alkiyama duwatsun nan da ake gani manya-manya za su kasance kal'ihib, kaman atafa almanfushi wanda aka kaɗa ta ta zama ragai-ragai ɗin nan wanda iska sai ta dinga yawo da ita. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, wanda mizanin ayyukansa na alkhairi yayi nauyi, har wannan ya rabauta, yayi aiki, yayi ta aiki ta bata, yana tsintsinta, yana zubawa, yana zubawa, yana da zubawa, baya kirgawa, aiki kawai yake.
Allah ya taimake shi jakarsa ta yi nauyi, fa huwa fi 'isha, zai rayu cikin rayuwa radiya, yardadda rayuwa mai daɗi, rayuwa ta ni'ima, amma zai sha wuya a nan. Wa amma man khaffan mawazinuhu, amma ɗan duniyar da bai aikata ayyukan alheri ba, yar duniyar da ta biris da lahira, duniyar ta kawai take ginawa, khaffat mawazinuhu, mizanin sa ya rashin nauyi, fa ummuhu hawiya, makomansa hawiya, wuta ce. Wa ma adraka ma hi narun hamiyatu, wuta ce mai ɗan karan zafi, la yatasawwaru harruha. Sai mu koma inda muka taso ko aya ta 5. Nan dai Samudawa, Adawa sun ƙaryata, ƙungiya biyu, ya makomarsu ta kasance. Fa amma Samudu, amma Samudawa da suka ƙaryata, fa uhliku bitagiya, an halaka su da tsawa. Tsawa ce ta tartsatsi daga sama, gaba ɗaya rayukansu suka fice. Sai ga mutane kawai a zazzaune sun yi duru-duru, ashe duk sun mutu. Ina ruwan Allah? Kyalewa yayi. Bisaiha almujawizatu lil haddi, tsawa ne wanda ya tsallake iyaka fi shidda, tsanani, gaba ɗaya suka mace. Tsawa ɗaya ka ji mutum na cewa shi fa bai yadda ba in sama da ƙasa za ta haɗu. Ce a'a yaro, sama da ƙasa ba za ta haɗe ba, ma za a yi abu kuma zauna lafiya. Kama janye da irin waɗannan mugayen maganganu. Allah fa aka ce ƙyalewa yi wa umli lahu inna kaidi matin. Duk wannan shegantakar da ake, duk wannan abu Allah na kallo. Akwai wani lokacin da ya sanya wanda shi ya san shi, akwai abin da yake nufi da abin da. Wa amma adu, su ko jama'a na biyu, fa uhliku bi rihi sarsari, an halaka su da iska mai ƙara. Iska ce amma tana tafiya da rugugi. Ai ko wani an yi wata iska mai tada hankali. Kawai kuna zaune za ga iska ta karya bishiya, iska ta ɗauki kwanon wannan ta ɗora a can wancan gidan, ta kwashe kaza, ta kwashe kaza. Wannan ida ta azaba ce aka turo ta, kuma ya sai gyaran Allah. Shadidatu sau, mai ɗan karen rugugi, atiya mai ƙarfi iska, ƙawiyatun shadidatu al'ad ma'a shiddatihim, tare da kasancewar mutane ne ƙarfafa. Sai gashi iska sai ta wulwula ƙato ya ɗaga sama kan nan yau ƙasa rif, ciki ya fashe kai ya gutsure. Wa quwwatihi sakhara, ka duba yanzu ko iska ta samu wannan ƙarfin. Wani wani za ga ko nan bakin kan titi an taɓa yin iska ta lanƙwasa shi haka. Sai ana sa wannan ƙarfin, ka je kusa ka gani, ka ɗaga ka ga ƙarfe ne bi ma'anar hadi. Amma ba ruwan iska ta biyo ta da Allah ya bata umarni. Wannan iska yadda aka yi musu ita, sakhara, Allah turo iskar nan na yayi arsalha bi quwwa, ya turo ta da ƙarfi, ya ba ta dama, an tsara ta, an sake ta ta yi ta yi kawai. Kamar yadda kana iya wani saiti na rediyo dinga maimai, ko kasa na kome ne dinga maimai, ta maimaita ma aya ɗaya, ya wuni nan, ya wuni ya kwana yi menene, in kaga ya tsaya caji ne ya ƙare. To haka Allah ya saita iskan, yi mata saitin kwana 3. Ko wannan mai photocopy kaga ya sa takarda ya danna, ya ce yana son ya masa photocopy 1000. In ya danna ya saita photocopy sai ya danna 1000 ita fa wuri. In ya 1000 zai tsaya. Ya tafi ta littafi 1000 kake so, shi ke ka danna masa ka ba shi abin da ke ka danna menene kwakwalwar da sauransu, sai ka tafi ka abinka. Ya ta tayi fayan fayan, in ya gama ya fitar da takardar bango ya koma ya yi, sai ya yi guda 1000 nan. To wannan iskar da Allah ya shirya ta sai ba ta kwana 7.
Za ta dinga yi ba ƙaƙƙautawa. Kai wa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahid. Duk abin da zaka ganin ka zaka kalle shi da ce kai Allah da hikima yake. Wa sallataha, ya dora ta kansu alayhim sab'a layali. Saitin sai aka saita iskan kwana 7 wa samaniya ta ayya. Darere 7 wunainai 8. Daga nan suna gamawa ta tsaya can. Iya haka ka tsara ta. Ina mai ce ba Allah. Kila awwaluha min subhi yawmil arbi'a. An ce farkonta subahin Laraba. Li thamanin baqina, ga takwas da suka rage bin Shawwal. Wa kana fi ajaz shita'i, ta kasance a ƙarshen sanyi aka yi ta. Nan mai na haura abin da ke cewa hadal qawlu yahtaju ila dalilin thabit wa lam ajidhu. Gashi nan kai kana iya nebowa, amma shi ma ce ai qila bi sigati tamrid, an ce wannan kwanuka 7 husuman jere mutatabi'a ba mutatabi ba kakkautawa. Fataral qauma, da kana can haka zaka ga jama'a fiha sar'a kwankwace, tunda iskar da ta buga sai ga soyi ɗari ɗa a ƙasa. Kamar irin iskar bazara ita ba in ta biyo ta kan mangoro, za ga da sassafe mu da bamu da mangoro can muna gudun mun je gida ba za ka tada su duka zube a ƙasa kuna rige-rige. To haka ƙarti maza da mata tiƙa tiƙa kwankwance, iska ta wuce duk sun mutu. Matsaro hina halikina ka'annahum a'jazu, kai ka ce gindunan nakalin idibinai ne, sharɓa ko me yake nasa dogaye dogaye, khawiya wanda suke ba da sa kita farika. Aya ta 8, fa hal tara lahum min baqiya? Allahumma la. Ko kaga saura gare su? Babu sauran adawa kwata-kwata. Nan yi isa malaman tarihi ma ke cewa daga cikin al'arabul ba'ida akwai adawa a ciki. Su kututun su zuriya su gaba da an shafe ta ba ta su, an ƙarar da ita, tun da akwai an lissafto Laraba da suka ƙare, ƙabila kaza ta ƙare, ƙabila kaza ta ƙare. To wa'inda suka ƙare ina akwai adawa. Ko kaga akwai sauran zuriya su gaba ɗayan garin suka haɗa kai wajen kafircewa Allah, Allah ya halaka su gaba ɗaya. Sifatu nafsi ai muqaddara ai wa min nafsin baqiya, kaga akwai wata rai da ragaggiya wacce take akwai, au atta ilil mubalagati ai baqin maimakon baqiya, wal jawabu la. Bayan wannan kabila guda biyu masu taurin kai, Samudawa an halaka su da tsagiya, Adawa an halaka su da rihin sarsari. Waje a Fir'auna, bayan nan Fir'auna ya zo ya biyo baya, wa man qablahu, da waɗanda suke kafin Fir'auna.
Karamakallah. Samudawa da Adawa sun yi zamani ɗaya ne?
Ina fa suka zamani ɗaya? Da sun yi zamani ɗaya da an halaka su tare, ba kama tare da karatu. Labari ake badawa. Mai isa da sun yi zamani ɗaya a ware wa'annan a ce an halaka su da iska, wancan kuma an halaka su da tsawa. Ita mai ma bata taso ba. Fir'auna ya zo daga baya, wa man qablahu ay man taqaddama min al-umam al-kafira. Wa quri'a bi kasr al-qaf, ainihin min qibali kenan, wa fatahil ba ay atba'ahu. Fir'auna ya zo da mabiyansa, wa man qibalahu, da wanda suke wurinsa. Wal mu'tafikatu, sai wanda aka kifar da garin, aka ɗauki garin aka haɗa aka ɗaga shi sama aka kifar da shi saboda azabarsu, ake ce wasu mu'tafika ay ahluha. Wa hiya qaryatu qaumi Lut.
Bil khati'a, saboda zunubansu. Bil fi'lati zatil khata, suna aikata ayyuka na sabo, mummunan aiki, luwaɗi. Akwai daharu. Kada farraqa alqur'anul karim, qur'ani mai albarka ya bambanta mana bainal khata'i wal khati'ati. Fal khata'u ma khala min al qasdi al jina'i, shine khata abunda aka yi shi ba da niyya ba, an aikata shi ba da niyya ba, da kuskure. Kama fi qaulihi ta'ala rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, muka yi ba da niyya ba. Wa fil hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 7352, Muslim 1716, an Amr bin al-As annahu sami'a Rasulullahi yaqul idza hakama al-hakimu fashtahada, idan alƙali yayi hukunci yayi iya saninsa, thumma asaba, yayi daidai, falahu ajrani. Wa idza hakama fashtahada, in yayi hukunci yayi duk yadda zai, thumma akhata, kaga ba da sani yayi ba, falahu ajr. Amma wal khati'atu, in aka ce khati'a, khati'a wal khati'a ma ta'ammadahu al-qalbu, abunda zuciya ta yi da gangan, min ma'asiya. Kama fi qawlihi ta'ala nasiyatin kadhibatin khati'a, da gangan ta yi tana sani, maɗiga ce maƙaryaciya mai kuskure mai yin ganganci akan abin da take yi. Wa qawluhu ta'ala wa man yaksib khati'atan, wanda duk ya aikata kuskure yana sani da gangan, ya aikata aikin ganganci, au menene, au ithman ko sako, summa yarmi bihi bari'a. Ai kaga da gangan shi ya aikata laifin, sai ya ɗauki laifin ya jefi wannan da shi. Faqad ihtamala buhtana, ya ɗauki zunubi, wa ithman da sako, mubinan mai bayyananne. Nan e abun nan aya ta 10 ko wayannan mutane, Fir'auna da na kafinsa da mu'tafika, fa asaw rasul rabbihim, sun saɓawa manzon ubangijinsu. Ku al'umman Annabi Muhammadu, kada ku saɓa wa manzonku. Wa'yancan ɗin da suka saɓa an halaka su. Ai Lutan, fa asaw rasul rabbihim Lutan, shi mutafikatu kenan, wa ghairihi fi takdhib ad-da'wati al-haqqa fa akhadhahum akhadhatan rabi'a. Allah ya kama su da kamo mai ƙaruwa, zunubin wuyan tana ninkuwa, za'ida fi shidda ala ghairiha. Nan za a haƙura ko? Ai a haƙura da kyau. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.